Aikin da ya fi soyuwa zuwa ga Allah tabaraka ta'ala shine karatun Qur'ani. Karatun Qur'ani ya tattara dukkan ibadu, ya tattara zikiri, ya tattara neman ilimi, ya tattara duk abin da kake nema a cikin wannan al'umma na aikin alkhairi. Qur'ani ya tattara wannan aikin. Zikiri ne, salati ne, yabo ne ga manzon sallam, duk abin da kake nema Qur'ani ya tattare shi. Saboda haka wanda Allah ya ba su Alqur'ani sun samu wani taska ta Allah, ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon sallallahu yana cewa Allah tabaraka ta'ala yana faɗi, alqur'anu hablum, Qur'ani kamar igiya ne, duk wanda ya kama Qur'ani to ya kama wata igiya da farkon igiyar tana hannun Allah tabaraka ta'ala. In mutum ya riƙe ya dinga amfani da shi, to zai hau can wurin Allah, kuma ya kama igiyan lam saba laha, igiyar da ba ta tsinkewa, igiyar da ba ta rubewa, ba ta lalacewa. Duk wanda ya kama ta ya tsira duniya da lahira, duniya da lahira. Ba za su na faɗi, yuqalu lil qari alquran, a za a gaya mai karatun Qur'ani yawmul qiyamah, ran tashi alqiyama, iqra wartali wartaqi kama kunta turatilu fid dunya, fa inna manzilataka inda akhir ayatin kunta taqra'uha. Maza sallam yake cewa ran tashi alqiyama za a gaya mai karatun Qur'ani, kai karatun Qur'ani, kana karantawa, duk ayan da kai karanta za ka yi taraki cikin aljanna, za ka ƙara sama a cikin aljanna. Ya ce ka cinga karantawa kamar yadda kake karantawa a duniya, za ka yi ta yin sama. Matsayin da za ka tsaya a ran tashin alkiyama a aljanna shine inda akhiru ayatu kunta taqra'uha, ƙarshen ayan da ka karanta a nan za ka tsaya. Saboda haka iyaye sun yi ƙoƙari sun tsaya muku, sun lokacin da kuke da shi ba su sa muku talla ba, ba su sa muku neman kuɗi ba, ba su sa muku neman duniya ba, sun ba ku hanyar da za ku samu Allah, sannan ku samu duniya da lahira gaba ɗaya. Ran tashi alkiyama, yadda kuka yi wannan karatu, kowa zai yi shi a ran tashin alkiyama. Kana karantawa kana taraki, kana karantawa kana taraki, ƙarshen inda ka tsaya, ƙarshen matsayin ka kenan a aljanna. Saboda haka wannan Qur'ani da aka same shi, dar aje a ajiye shi a ɗaki, a ringa karanta shi, ana karantawa ana sauka, ana karantawa ana sauka. Matuƙar wannan Qur'ani yana duniya, duniya tana cikin zaman lafiya, duniya ba ta tashi har abada. Kaka ɗauka duniya za ta tashi matuƙar Qur'ani yana cikin duniya. Allah ba zai tada duniya ba sai ya ɗauke Qur'ani, sannan kuma ya ɗauke makaranta Qur'ani, ya ɗauke masoyansa, su ne ahlullahi, ahlul Qur'an su ne ahlullahi, ahlullahi su ne ahlul Qur'ani. Ahalin Allah tabaraka ta'ala su ne wanda suke karantun Qur'ani tabaraka ta'ala. Saboda haka mu riƙe wannan Qur'ani. Maza sallam wata ran Sayyidina Ali ya zo gaban maza sallam yana tambaye shi, maza sallam yana cewa kai, yana cewa ala inna satakuna fitnatun, ala inna satakuna fitnatun, yana cewa za a samu tashin hankali da fitina a duniya. Sayyidina Ali ya ce, ya Rasulullah, fa man ma kharaja minha ya Rasulullah, me mafitan wannan fitina ya Rasulullah? Maza su ce, kitabun fihi naba'un ma qablakum wa khabarun ma ba'dakum wa hukumun ma bainakum. Yace littafi wanda ya ɗauko duk abin da ya wuce na labarin da ya wuce baya, sannan kuma ya kawo labarin da zai zo gaba har tashin alkiyama, sannan wa hukumun ma bainakum, sannan kuma ya zama shine hukunci a tsakaninmu. Maza sun ke cewa man tarakahu min al-jabbar qasamahu Allah, wanda ya bar shi daga cikin masu mulkin duniya ya kama wani abu ba Qur'ani ba, maza sun ce Allah ne zai halakar da wannan mutumin. Sannan wa man taga hadda min ghairihi adallahu Allah, duk wanda ya ɗauki wata shari'a ba Qur'ani ba, Allah ya yi alƙawarin shi zai batar da wannan mutumin. Huwa hablullahi matin wa zikrul Hakim wa Qur'anul Hakim allazi la tazigu bil ahwa, shine littafin da zuciyoyi ba sa karkacewa, duk wanda ya riƙe zai tafi akan siratul mustaqim. Allazi la tazigu bil ahwa wa la taltabisu bil alsinatu, shine littafin da tafsirin duniya in Ramadan ta shigo kowa ya tafsirin sa, amma Qur'ani baya rudewa. Sannan wala yahluqu min al-kasrati radd alayhi, Qur'ani tun da aka fara ikra ake mai raddi, amma Qur'ani baya ƙasa, sai dai sama yake yi, kullum sama yake yi. Duniya ta mai ca, Amma Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna. Babu wanda ya isa ya ƙara harafi ko ya ƙara ɗigo ma cikin Qur'ani, ko ya rage ko ya canza. Wannan ya isa mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ya fi ƙarfin duniya gaba ɗaya, ya fi ƙarfin Yahudawa, ya fi ƙarfin Nasara, ya fi ƙarfin kafirai, ya fi ƙarfin mushrikai, ya fi ƙarfin mahasada. Saboda haka mu riƙe wannan Qur'ani da kyau, Allah ya riƙe muku shi. Shine babbar mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha al-Qur'an la yatuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Mutum da aljani ka ɗauka ka ji gashi nan kaman zance ne, amma ya fi ƙarfin zance. Mutum da aljani suka haɗu ba su ka iya kawo irin Qur'ani. Allah ya ce kai ku kawo kaman sura 10 na Alkur'ani, ba a kawo ba. Allah ya ce ku kawo sura ɗaya kamar inna a'ɗainakal kausar, har yau ba a kawo ba, kuma ba za a fa in lam taf'alu falan taf'alu. Saboda haka mu riƙe wannan Qur'ani da kyau, Allah ya riƙe muku shi, ku karanta shi, ku yi amfani da shi, kuma Allah ya sa ku zama masana Qur'ani, ku zama masana, ku zama mahaddata. Allah ya sa kuma a samu malamai a cikin ku masanan tafsirin Qur'ani kuma masu aiki da shi. Maulana Shehu yana roƙon Allah nawwir bi nur zikr wal furqani wa inna nazal abd ma'a zahrani faltaj'al al hifz kitabaka al karim karamati ila liqa'ika al azim. Shi ma Maulana Shehu Ibrahim, yanda Qur'ani ya zama babban mu'jiza wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya roki Allah, Allah ya sa Qur'ani shine babbar karamarsa. Duk mashehannamu sun tabbatar, duk inda ka ga shehu zaka Qur'ani hannunsa, duk inda ka gan shi sai ka Qur'ani hannunsa. Yana yin hatama sau biyu a abin a sati. Zai karanta da kallo, sannan zai karanta ba kallo. Sai da Allah ya mashi wata karama, an kai shi London asibiti na rashin lafiya na wafati, yana kwance an ma jikin allura, jikin ya yi bacci. Amma a wannan rana karatun da ya kamata ya yi a wannan rana da lokacin ya yi, Maulana Shehu Hassan yana zaune ya ga shehu ya fara karatun Qur'ani wanda ya kamata ya karanta a ranar, ya ga ya fara yin shi kuma jikin na bacci. Ya karanta Qur'ani tun daga ta'awizi har zuwa inda ya kamata ya tsaya, ya yi sadaqallahu azim. Dama ya roƙi Allah faltaj'al al-hifz kitabaka al-karim karamati ila liqa'ika al-azim shauqi wa hubbi fika la yashfihi siwa hululi wa irtihali fihi narum an yashabana madad dawami bi hifzina lahu wa ruhal manami. Ya roƙi Allah, Allah ya riƙe mai Qur'ani a cikin kowane hali, kai a cikin halin bacci ma Allah ya riƙe mai Qur'ani. Wannan addu'an da ya yi ta, ya yi ta a farkon rayuwarsa, sai gashi a ƙarshen rayuwarsa, a ƙarshen numfashinsa, gashi wannan addu'ar Allah ya karɓa. Jiki ya yi bacci, amma jikin zuciyan tana karatu Qur'ani. Saboda haka Allah ya riƙe muku wannan Qur'ani, Allah ya sa ku zama taurari, ku zama hasaku a cikin gidajenku, ku zama hasaku a cikin duniya da lahira. Albarka Nabi sallam. Malaman da suka tsaya suka yi wannan ijtihadi da wannan ƙungiya na Fityanul Islam, Allah ya ɗaukaka ta, Allah ya ƙara haske a wannan makaranta. Malamai da suke tsayawa suke koyar da yara, Allah ya ƙara masu jajircewa da ƙoƙari. Iyaye su ƙara ƙoƙari wurin biyan kuɗin makaranta, wurin kulawa da yara na zuwan su makaranta da dawowa, a ba malamai baya goyon baya wurin tsayawa wurin koyar da yara. Iyaye da suka tsaya da shehannai da suke nan wuri, Allah ya ƙara tsawon kwana, Allah ya ƙara lafiya. Albarka Nabi sallallahu alaihi wasallam. نور بنور الذكر والفرقان ونار الأرض مع الزهراني فلتجعل الحفظ كتابك الكريم كرامتي إلى لقائك العظيم شوقي وحبي فيك لا يشفيه سواه لولي وارتحالي فيه نروم أن يصحبنا مدى الدوام بحفظنا له ولو حال المنام قلني به قدني وقد كفاني كتابك الشافي لدى الأحزان علمني العلوم والأسرار وقل لي العلوم والأبرار ربي فإني أطلب الإجابة بالمصطفى والآل والصحابة لتؤلنا رشدا مع التوفيق وعصمة النفس على التحقيق سخر لنا الأرواح والأسماء وسخر الحضراء والغبراء وأنس مقام الأنبياء والأولياء العبيد بعد أن تقوي سقل الذي سقل إلى الأقداد وصوبة الأبرار والأنداد فقيه قلوب في في الدين وهدي بنا بالمصطفى قروني.
آمين. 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 آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين. Alhamdulillah, mun saurari fatan alkhairi kenan da addu'o'i da Maulan Saidi Aliyu Sise yayi. Saboda haka yan uwa, kamar yadda ake cewa albarkatu tashtara, iyaye ku siya ma 'ya'yayenku albarka. Saboda haka kamar yadda yake sunnan mu ne, sunnan Mu ne mu Tijjanawa 'yan faila, mun sani duk sanda aka samu wani daga cikin jagorori sun zo, to ana haɗa hadiya. Saboda haka a haɗa hadiya Sayyidi Aliyu Sise. Yanzu 'yan uwa za su bi da hula ga baki ɗaya, sannan mata, tsofaffin ɗalibai wanda suke da tag su ma za su bi, iyaye mata, kowa ya sa albarka. Wannan addu'an da aka yi, kowa ya sa nashi, kada ka bari baka sa ba, a zagaya.